A yanzu haka, ranar 25 ga watan Disamba da ya wuce, an kama mutanenmu guda biyu, wata yarinya da kuma wani dattijo, wadda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, aka sa musu wannan ƙwaya, wanda yanzu haka suna rufe. Kuma in Allah ya sa da su ma, kamar yadda aka samu wannan mutane uku aka samu aka kubatar da su, su ma za a yi ƙoƙari a ga an kubatar da su. Amma sai dai abin ban takaici, akwai wadda already na je Zahaban na gansu, kusan mata 22. A cikin mata 22 ɗin nan, biyu su ne suka yi sa'a, wadda ɗaya dai ba ita wannan yarinya da ke gama ba kai ta kotu ba tukuna, wadda muna fata kafin ma ta kai ta kotu ita mu kawo shaidu, ingantattun shaidu da ya nuna ita ba ta da wannan haƙƙi. To akwai wata ita kuma an ɗaure ta shekara 7. A cikin wannan 22n da na gaya maka, kusan 12 an yanke musu hukuncin kisa, wasu kuma an ɗaure su shekaru 25, wasu shekaru 20, wasu shekaru 15, ɗaya ita kuma shekara 7. So yawancinsu duk ba san da an sa musu ƙwaya ba. Saboda haka ina kira ga gwamnatocin ƙasashenmu, a dan Allah a sa ido a game da wannan, domin kar a zo ana ɗaukan hakkin mutane ba su ci ba, ba su sha ba, ba su da laifin tsaye balle na zaune, a zo a musu wulaƙanci har su samu wannan kisa. Domin abin ban takaici shine yawanci lokacin da za a kawo mutum, masu tambayan nan da Larabci suke yi, mu kuma mutanen mu ba mu iya Larabci ba. Wani lokaci abin da za su faɗa, tunda ba su da wadda zai musu tafinta, wadda zai musu tarjama, sai a ce sun ɗauko wannan ƙwayan. Kaga a dalilin haka an musu hukunci mai tsanani wadda ba san hawa ba, ba san sauka ba. Ne dai abin da yake damuna, a yi ƙoƙari a ga an hana wannan. Mu dai kamar a ƙasanmu, ina so musamman a sa ido a kan airport na Kano, don a Kano shi aka fi yawancin wadda suka taso aka kama su a Saudi Arabia, daga Kano suka taso, yawancinsu daga Kano suka taso. Saboda haka a sa ido sosai akan mutane da ke taso ko suke hulɗan aikin jigila a nan airport, Malam Aminu Kano International Airport Kano. Ko da yake zan daɗa jinjinawa hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi na Kano, don suna bakin ƙoƙarinsu, amma ina daɗa kiran su ƙara ƙaimi, su ƙara himma, saboda wannan aiki babba ne, mai girma ne, ya wuce duk inda mutum yake tsammani. Tunda har in doka ta ce kisa ne, ai kaga sai a yi ƙoƙari a guje ta, a yi ƙoƙari a kuɓutar da rayukan wadda ba su da laifi a zo musu wannan hukunci na kisa. So a halin yanzu ina fata 'yan uwanmu wadda suke gwamnati za su duba wannan lamari tun ma ba na airport na Kano ba. Ni dai a ƙara sa ido a airport na Kano, Malam Aminu International Airport Kano. Allah Ubangiji kuma ya sauwaƙa mana. Duk wadda suke irin wannan, suke sa ƙwaya a mutane ba tare da sun sani ba, Allah Ubangiji ya nuna mana su, ya fallashe su. Da ni in dai tanawa ne, wallahi in aka samu mutum a kawo shi sai Saudi Arabia, ko da mutum uku ne, a fille musu kansu, su wadda suke sakawa ƙwaya a mutane da ba su sani ba, a kawo don su su kuɗi, a sa daina. Dan ne wasu za su ce na cika tsauri, to amma gada a yi tsauri a wadda shi yake yin laifi, ba wadda ba shi da laifi ba a zo a yanke mashi irin wannan hukuncin kisa. Allah Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri.